Sai na gutsire. Saboda haka zan gayyato babban malami a Sheikh Abbas Sadauki domin ya hau kan wannan mimbari ya shayar da mu a cikin wannan maudu'i. Ina gayyatar Sheikh Abbas Sadauki. Muna yi wa dukkanin manya-manyan baƙi, ga Sheikh Malam Nura Muhammad Nur Muhammad Arzai Imam, ga Dr. Umar Muhammad Kani, ga Saidi Tijjani, ɗan maulanmu Khalifa Ismail, da dukkanin manya-manyan shehunai, ga alƙalanmu a zaune. Saboda haka mu barbaje kawai mu yi abin da muka ga dama.
A cikin karamarka a ya shehin mu an baka, ka ceci mutan zamaninka, gare su sami babu duka, su je jannati rahamani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ربي بجاه أحمد وأحمد ألن لهذا العبد كل جلمد. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masoya ahalin gidansa, wanda muka taru a wannan munasaba mai albarka, manyan malumanmu ga su a zaune, wanda lokacin bayi da yawa, ba zai bani dama in bi in faffaɗi kowa ɗaya bayan ɗaya ba. ‘Yan uwana almajirai, ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An nemi a wannan majalisi mu yi magana akan Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ta ɓangarori guda biyar. Ɓangare na farko, tarihinsa radiyallahu anhu daga haihuwa zuwa wafati a taƙaice. Rayuwar Shehu Tijjani ta ilimi shine abu na biyu. Na uku, sufancin Shehu Tijjani. Na huɗu, kafuwar ɗariƙar Tijjaniya. A cikin wannan abin da aka nema a ciki, an ce a yi magana kan wuridan ɗariƙa, sharaɗan ɗariƙa, ladaban ɗariƙa. Sannan abu na biyar na ƙarshe, aka ce in yi magana akan yaɗuwar ɗariƙar Tijjaniya da bunƙasarta a duniyar musulunci a game da kuma Najeriya a keɓe. To wannan wanne ne ba littafi ba? Tarihin Shehu Tijjani radiyallahu daga rayuwa zuwa wafati littafi ne mujalladai. Rayuwar Shehu Tijjani ta ilimi littafi ne mujalladai. Sufancin Shehu Tijjani littafi ne mujalladai. Kafuwar ɗariƙar Tijjaniya da magana kan wurdan Tijjaniya da sharaɗan Tijjaniya, sharaɗan nan guda 40 ne, akwai na kamala, akwai na inganci. To sannan da ladubban shi wurdan. Sannan abu na biyar, yaɗuwar Tijjaniya a duniyar musulunci da kuma Najeriya a keɓe. To wannan maudu'i ne guda ɗaya, amma bu'udi biyu yake da shi, kuma kowane bu'udi littafi ne. Ita ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, to shigowarta, sannan gida gidan 'yan ɗariƙar Tijjaniya kowanne in ka tafi gida gida shi ma littattafai ne mujalladai. Saboda haka cikin minti 40, aka ce minti 40 ɗin ma ita ma an rage. Saboda haka ana so a tattauna waɗannan. To muna neman Allah ya mana tawfiƙi. Na farko shine tarihin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Nasabarsa za mu fara da ita don neman albarka. Maulanmu Shehu Tijjani sunansa Ahmadu ɗan Muhammad, bilfati ba birraf'i ba, Muhammad. Abin da ya sa suke sawa, wato suke canja rufu'a ɗin nan, saboda girmama sunan Annabi Muhammadu sallallahu wai Annabi Muhammadu ɗaya ne kawai.
Shine su al'adar Jazair a wannan lokacin, aka sa wa mutum Muhammad sai su sa fataha, sai ya zama Muhammad. Shi yasa duk Jawahirul Ma'ani an zo maganar mahaifin Shehu Tijjani sai a ce Ahmad bin Muhammad, sai a ce bilfati. To wannan wai suna nuna Annabi Muhammadu ɗaya ne, da haka ba wani Muhammadu sai Annabi Muhammadu, kowa ya dai. Mu kuma nan sai muke cewa Mamman ko a nan ƙasar Hausa sai a ce Mamman, sai a ce Inuwa, sai a ce haka dai, duk dan a girmama sunan. To su kuma al'ada su kenan a garin Algeria, Ainamat. Ane masa alkunya da Ibnu Amr dan Muhtar dan Ahmad dan Muhammad dan Salim, wanda za ku ji ana cewa da Shehu Tijjani Ahmad bin Salim, kakansa na biyar. To su wato su ma al'ada su ce ana ɗauko kakan mutum na biyar sai a dinga faɗan sa a matsayin mahaifinsa. So da haka a wasu littattafan za a ga ana cewa Shehu Tijjani Ahmad bin Salim Attijani. To wannan Salim ɗin ake nufi, kakansa na biyar. Ɗan Ahmad, ɗan Ahmad wanda ake masa laƙabi da Al'alawi, ɗan Ahmad, ɗan Abdullahi, ɗan Abbas, ɗan Abdul Jabbar, ɗan Idris, ɗan Idris, ɗan Ishaq, ɗan Aliyu, ɗan Ahmad, ɗan Ahmad, ɗan Muhammad wanda ake masa laƙabi da Asharif, ɗan Idris, ɗan Abdullahi Kamil, ɗan Hassanul Musanna, ɗan Alhassan Asif, wato jika, wato shugaban samarin aljanna kenan, ɗan Imamu Ali bin Abi Talib, Allah ya girmama fuskarsa, daga shugabarmu Sayyidatuna Fadimatu Zahara, Allah ya ƙara mata yadda, tsokar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, 'yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Annabi Muhammadu shugaban duka, kudubu da'iratul aflaki, alaihi salatu wassalam. Mahaifiyar Shehu Tijjani sunanta Sayyida Aisha, 'yar Abi Abdullah dan wato Muhammad As-Sanusi kenan At-Tijani. Zaka ji ana cewa da kakan Shehu Tijjani At-Tijani, sai ka dinga a'a, to shi ma dan Tijjaniya ne, ya aka yi zama? A'a, kabila ce, kabilar ana ce mata Tuwaijin ko kuma Tijanata. Wasu suna cewa Tuwaijin, wasu suna cewa Tijanata, wato a Aina Madu kenan, nisba ce zuwa wata alƙarya da take Aina Madu. Kakannin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato shi Muhammad bin Salim shine farkon wanda ya fara zuwa Aina Mad. An san dai fitnatul Wahabiyya, an san ita abin da ya faru ta faso shurafa'u daga kafin fitnatul Wahabiyya ma dai fitina ta daban-daban wadda sharifai suka fuskanta a duniya, wadda ta sa su suka tarwatsa a duniya, wadda wannan ne ya jawo suka shiga ko ina da ina. To a kakannin Shehu Tijjani farkon wanda ya fara zuwa ganin Aina Mad shine wato Muhammad bin Salim. Ya zauna a Aina Mad, ya gabato daga wani gari da ake ce masa Tafilalit, ya zauna a nan Aina Mad. An san shi da ilimi da ibada da nagarta. Ya auri mace daga ƙabilar Tijanata, ƙabilar da rafannin Shehu Tijjani suke. Saboda haka ita shi Shehu Tijjani da ake ce masa Attijani, ƙabilar ƴan uwan mahaifiyarsa ne, wato rafaninsa kenan ake cewa da Hausa. To su ne ƴan wannan ƙabila, da haka ake danganta Shehu Tijjani da su radiyallahu anhu. A wannan kenan. Kakansa na uku Ahmad ɗin nan shine wanda aka sa masa sunan Shehu Tijjani, ma'ana Shehu Tijjani sunansa ya ta a zahiri ko da haka shi aka sa masa sunansa. Ya shahara shi Ahmad ɗin nan da karantar da ilimi, kuma Allah ya ƙara masa yadda, shi ma an san shi da wilaya, kuma yana cikin manya-manyan maɗaukaka a cikin mutanensa. Mahaifin Shehu Tijjani Muhammad bin al-Muktar shi ma an san shi da ilimi da tsantseni da ibada, kuma ya kasance yana karantar da hadisi da tafsiri. Ya shahara da yawan yi wa Annabi Muhammadu salati, har ake masa laƙabi da Ibnu Amr. Haihuwar Shehu Tijjani: an haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu shekara ta 1150, ƙarni na 12 kenan ya raba, wanda manya-manyan bayan Allah sun ta yin bishara da faruwar wani abu a duniya a wannan ƙarnin, kuma shine ƙarnin da aka haifi Shehu Tijjani, wanda ya dace da 1737 miladiya kenan, 1737, a alƙaryar Aina Mad wadda take a Algeria a yanzu. Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani hadda mai kyau yana ɗan shekara 7 da riwayar Imamu Warsh, a ɗalibin Imamu Nafi bin Abi Nu'aymin kenan, a hannun babban malami makaranta Alƙur'ani gwani wanda ake ce masa Muhammad bin Hamu At-Tijani Al-Madawi, wanda shi kuma malamin Shehu Tijani ya yi karatu wajen hadda Ƙur'ani da karatun Ƙur'ani wajen malaminsa Isa Bu Ukas Almadawi Attijani, mutum ne mutumin kirki wanda ya shahara da wilaya. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7. Kafin sa an samu wanda suka haddace Alqur'ani a shekara 7, ba kan Shehu Tijjani aka fara ba. Al-Imam Shafi'i ya haddace Alqur'ani yana shekara 7, a Sheikhul Mufassirin Al-Imam Tabari shi ma ya haddace Alqur'ani yana shekara 7. Saboda haka akwai ɗaiɗaiwa wanda suka haddace Alqur'ani suna shekara 7. Shehu Tijjani ya haddace Alqur'ani shi ma yana ɗan shekara 7. Bayan Shehu Tijjani kuma hadda Qur'ani shekara 7 ma ta zama ba ma abin nunawa ba a cikin almajiransa da almajiran almajiransa. Ya zama abin ya yawaita a ko'ina, domin daga cikin 'ya'yan Shehu Tijjani na ruhi, a Maulana Shehu Ibrahim yana cewa faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Ya Allah, ka sanya karamata ta zamo a sauƙaƙe hadda Alƙur'ani wa 'ya'yan musulmi. Ni duk abin da za a bani, to a bani wannan, inji Shehu Ibrahim radiyallahu. Gashi nan ku hadda Alƙur'ani da an sa yara, sai dai in ba a sa su ba, da an sa su, in Allah ya yarda yanzu nan zaka ga hadda Alƙur'ani cikin sauƙi. To bayan hadda Alƙur'ani, Shehu Tijjani bai tsaya ba, ya shagala da neman ilimi na usulu da na furu'u da kuma iliman adabi. Ya ci gaba da neman karatu a garinsa har sai da ya kai matsayin da ya kai matsayin ya karantar, ya kai matsayin ya ba da fatawa tun kafin ya fara fitarsa ta farko zuwa Fas. Kafin ya je Fas zuwa na farko, Shehu Tijjani har ya kai matsayin ya karantar, kuma ya kai matsayin ya ba da fatawa. Saboda haka daga baya Shehu radiyallahu anhu ya ci gaba da ba da fatawa. A lokacin yana ɗan shekara 16. Yana ɗan shekara 16 na a daidai lokacin ya zama maraya, ya rasa mahaifiyarsa da mahaifinsa lokacin da aka yi wata annoba. Saboda haka a rana ɗaya Allah ya karɓi ransu a shekara ta 1166, yana ɗan shekara 16 kenan. Saboda haka a wannan garin, tun a wannan lokacin, almajiran ba mahaifin Shehu Tijjani suka ce ya ci gaba da jagorancinsu tun a wannan lokacin da waɗannan ƙananan shekarun. Saboda haka Shehu Tijjani ya ci gaba da karantar da Alƙur'ani, ya ci gaba da karantar da hadisai da kuma iliman musulunci tsawon shekara 5. Tsawon shekara 5 bayan rasuwar mahaifinsa shi ya ci gaba da karantarwa. Saboda haka daga nan kuma kaga ya bar karantarwa kuma zai fara yawo. To wannan wato nukuda ta farko kenan yadda tarihin Shehu Tijjani ya fara. Abu na biyu shine rayuwar Shehu Tijjani ta ilimi, wadda akwai darasi mai girma da za mu ɗauka mu almajiran Shehu Tijjani akan wannan rayuwar ta Shehu Tijjani ta ilimi. Maulan mu Shehu Hassan Cisse radiyallahu anhu, a wani conference da aka gabatar a Morocco 2007 ko 2008, in hadda bata ha'ince ni ba, ya faɗa cewar laisa littijani uzrun fi adami ta'allumi aw fil jahili. Yace batijjani bai da uzuri ya ƙi yin karatu ko a samu batijjani da jahilci. Yace ba yi da uzuri, in ji Maulan Mushewa Sansisa. Wannan muhadarar da ya gabatar doguwa a Maroko tana nan ana a YouTube, kuma ana yaɗa ta a cikin group group na ɗariƙa. To da haka rayuwar Shehu Tijjani ta ilimi gaskiya darasi ce a wajenmu. Shehu Tijjani kaga tun da dama ba gidansu gidan makaranta ne, an gaji ilimi, an gaji karantarwa. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi ma ya bi salon magabatansa, ya taso a bi'a wanda yake dama an saba da harkar ilimi. Ga Qur'ani ya samu, gashi an je an yi karatu. Farkon abubuwan da Shehu Tijjani ya fara karanta, ya karanci ɓangaren luga Arabiya, nahawu, sarfu, balaga, iliman addini, fiqhu, tafsiri, hadisi. To ya karanci waɗannan har aka yi masa shaidar eh lallai ya karantar da su kuma ya ba da fatawa. To amma duk da haka, inda watakila an bi ta san rai, me ake nema? Girma ya zo, an naɗa na halifan garinmu, ni ne masallaci yana hannuna, komai gashi na girma tun ina shekaru, to kuma ina za ni? Amma wannan bai sa Shehu Tijjani yana shekara 5 da riƙe halifancin nan ya ga zama bai kama shi ba. Har yanzu yana buƙatar ya fita ya je ya rihila ta ilimi, a je a nemo ilimai wato wanda suke a zahira wal baɗina. To Shehu Tijjani a ɗan shekara 21 sai ya fara neman, ya fara rihila ta neman ilimi. Ya fara zuwa garuruwan gida, Algeria da Morocco kenan. Ya je Fas, ya je Tilmisan, ya je Tunus, ya je Misra, ya je Hijaz, ya je Makka, ya je Madina.
A waɗannan gurare ya haɗu da manyan malamai, ya karɓa daga gare su. Wato a wannan rihilar da Shehu Tijjani ya yi, duk jami'o'in duniya na duniya gaba ɗaya wanda suke jayayyar, wannan ta ce ni ce farko, wannan ta ce ni ce farko, wannan ta ce ni ce farko, ba wanda Shehu Tijjani bai je ba. Jami'ar Zaituna, Jami'ar Karwin, Jami'atul Azhar, ba wadda Shehu Tijjani bai je ba, kuma ba wadda in ya je ba a sallama masa ba. A Tunusiya har cewa aka yi za a biya shi albashi ya zauna ya dinga karantarwa. A Azhar, Muhammadul Kurdi zama ya idan an yi tambaya sai ya ce Shehu Tijjani ya bada amsa. A Misra in an zo da tambaya ce Shehu Tijjani ya bada amsa. Ita kwa Karwin ma gida ce, a jami'a ce ta gida. Saboda haka duk jami'o'in nan da kowace take cewa ni ce farko a duniya, ba wanda Shehu Tijjani bai je ba, radiyallahu anhu. Saboda haka in kana so ka gagga abubuwan da Shehu Tijjani ya sassamu da wanda ya haɗu da su da malaman da ya haɗu da su, to sai a koma tarjama Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani, tafiyarsa zuwa aikin hajji da ziyarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan tun da sauri sauri muke yi. To iliman da Shehu Tijjani ya kyautata su, to duk wani ilimi mai amfani Shehu Tijjani ya kyautata shi. In dai ilimi mai amfani ne, Shehu Tijjani ya yi itikaninsa. Daga cikin ilimin da Shehu Tijjani ya yi itikaninsa shine alfiqhul maliki, fiqhu na malikiya. Shehu Tijjani ba maliki ne, tammun ba maliki, amma kuma da ke Shehu Tijjani ya kai darajar al-mujtahidul mutlaq, to sai da aka samu wasu mas'aloli kusan guda 10, mas'aloli kusan guda 10 wanda Shehu Tijjani ya saba wa malikiya. Daga ciki akwai zikiri a jama'a. Zikiri a taro a jama'a ana zikiri, wannan Shehu Tijjani ya saba wa mazhabin imamu na Imam Malik, domin akwai karhanci a ciki, ko da yake ra'ayi ne na wasu a cikin malikiyar. To amma Shehu Tijjani ya saba haka, kuma Shehu Tijjani ya ƙarfafa haka da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan al-Imam an-Nawawi yayi babi falalar haɗuwa ai zikiri, ba wai falalar zikirin ba, haɗuwa ai zikiri. Ga hadisin inna lillahi mala'ikatan yatufuna bit turuq yaltamisuna ahla dhikri fa idza wajadu qauman. Sannan Shehu Tijjani daga cikin abin da ya saba wa malikiya shine bai yadda sharifi ya ci zakka ba. Su Malikawa sun rangwanta, sun ce shurafa'u tunda yanzu an daina baitul mali, saboda haka a iya ba su zakka, a iya ba su sadaka. Shehu Tijjani ya ce bai yadda da wannan, babu wata hanya da sharifi zai ci zakka ko sadaka. Sai ce kuma ya fi Malikawa gaskiya, ba don muna Tijjanawa ba. Abin da ya ce, ya ce menene illar da ta sa Annabi ya hana sharifai cin zakka? Ta inna ha ausakun nasi, daudar mutane ce, ko ba talauci ne ya sa, ma'ana lokacin Annabi sharifai suna da kuɗi, da haka aka hana su cin zakka. Da wannan ne sai a ce yanzu ba kuɗi a basu. A ba kuɗi ba ne, ta aka yi dauɗan mutane ce ta hana su. Sai Shehu Tijjani ya ce yanzu ta tashi daga daudar? Aka ce tana nan a daudar. Ya ce su kuma sun tashi daga tsarkakan? Aka ce suna nan a tsarkaka. Ya ce to ba haɗuwa. Da haka sannan daga cikin matsalolin da Shehu Tijjani ya saba wa Malikawa, Shehu Tijjani bai yadda a tara kuɗi na siyan kafet ɗin masallaci. Bayan an tara an sai kafet, sai a samu canji, sai a ce to a yi fenti. Wato bai yadda a ɗauke wani waƙafi a kai shi kan wani waƙafin ba. Na kafet aka tara a bashi a kafet, sanda ya lalace a kuma siyowa. Bai yadda a ɗauke waƙafi a kai shi wani waƙafin ba. Sannan daga cikin matsalar da Shehu Tijjani ya saba, bai yadda liman ya karɓi lada, bai yadda a karɓi ladan sallah ba. Kana limanci kana karɓan, ana karɓan albashi. An fahimta, an san matsala ce ta saɓani tsakanin malamai, ko hukumu akhzil ujrati ala sha'air addiniya. Ga su Dr. Kani nan, ga su Shehu Malam Nura Arzai nan. Saboda haka an sani matsala ce ta saɓani tsakanin malamai. Nan Shehu Tijjani shi ya ɗau ra'ayinsa radiyallahu anhu. Akwai hadisai su wata kizmu azzinan la ya'khudhu ala adhanihi ajran, malaman da suke ƙarfafa ra'ayin Shehu Tijjani da hadisan da suka dogara da su, da kuma shauran malaman da suke, saboda shi Shehu Tijjani a cikin sufanci yana matafiyar tsantseni ne. Idan kana karɓar kuɗi daga gwamnati, Shehu Tijjani baya karɓar hadiyarka.
Amma wannan shi ya lazumta wa kansa, mu yanzu za mu karɓa. An fahimta? Ba za mu iya ba. Da haka amma Shehu Tijjani radiyallahu anhu baya karɓa in dai kana harka da gwamnati ta lokacinsa ba, ba gwamnatin yanzu ba, ta lokacinsa in kana yi ba za ka kawo mai hadiya ya karɓa ba, baya karɓa, radiyallahu anhu. Saboda haka Shehu Tijjani ba malike ne a mazhaba. Bari za mu ɗan ji a gaba kaɗan, in dai za a yi tarihin ɗabaƙa ta malaman malikiya a ƙarni na 12 ko 13, to sai ka ji Shehu Tijjani ya fito a ciki, radiyallahu anhu, kamar yadda za mu ci. Shehu Tijjani ya yi ilimin hadisi, littattafan hadisi kamar yadda za mu ji, kuma an masa ijazan littattafan hadisi da yawa, ilimin tafsiri, ilimin ulumul Qur'an. Shehu Tijjani ya zurfafa a ilimin tafsiri. In kana so ka je ka ga zurfafa wa Shehu Tijjani a ilimin tafsiri, ka tafi Jawahirul Ma'ani juz'i na 2, wato ijabo amsoshinsa da ya bayar akan tafsirin ayoyi na Alqur'ani. Ka je ka ga aya ta farko da Shehu Al-Harazimi ya fara tambayar Shehu Tijjani akan ta, ita ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Banda Jawahirul Ma'ani ba za ka ga wata fassara da aka yi wa wannan ayar ta inda Shehu Tijjani ya shiga irin wannan ba. Ita kanta mahabba, menene mahabba, yaya za a fassara mahabba a janabin Ubangiji, matakan mahabba nawa ne ta Allah, mahabbatul uluhiyya, mahabbatul ala wan na'ama, mahabbatul kaza, mahabbatul kaza, mahabba mahabba ya kasa su, yayi tafsilin su, kuma ya faɗi mecece mahabba a zatin Ubangiji. Farko ya ce kaga dai mahabba irin ta maili zuwa ga wanda kake so da waye da wannan ya koru ga janabin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga nan Shehu Tijani yana tabbatar da me? Yana tabbatar da mazhabinsa na aqida cewa shi ba ash'ari ne, radiyallahu anhu. So da haka da dogon jawabi da yayi akan wannan, da abin da zai baka sha'awa, wato in an mai tambayar wani lokacin sai yau masu tambayar gyaran tambayar, sannan sai ya ba da amsa. Tambayar da aka yi masa, Shehu Al-Harazimi bai ce shi yayi ba, dan ya faɗi tambayar da sigar bina'i, cewa an tambayi Shehu Tijani me zai ce game da hadisin ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'il, me zai faɗa ga maganar Abu Yazid al-Bastami da ya ce wato da za a shamake min ganin jamala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗarfata ainin ba zan kidaya kaina cikin musulmi ba. Me zai faɗa cikin maganar shi dai Abu Yazid ɗin da ya ce hudna baharan waqafatil anbiya bi sahili? Da aka yi mai tambayar gaba ɗaya shiru, tambayoyi ne aka jera su gaba ɗaya, sai ya dawo sai ya ce to amma maganar da kace ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'il, Shehu Tijani ya ce ba hadisi ba ne, magana ta ƙare. To in kayi karatu zaka je ka ga ba hadisin ba ne. To amma dai Shehu Tijani saboda almajirai sai ya ce nassa alaihi Suyudi fi kitabihi ad-durarul muntathira ko fil ahadithil mushtahira ko, ya ce ka je ka koma zaka ga Suyudi ya faɗa haka. Yace amma maganar da kai kace Abu Yazid al-Bastami ya ce da an tsare min jamalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sa'atan ba zan kida kai, sai ce wannan ba maganar sa bace, maganar wane ce, kuma yadda ka karanta maganar ba haka take ba, ga yadda sayyakin ta yake, yi mai gyara. Sannan duk ya biya gama gyara tambayar, sannan kuma ya shiga amsa, radiyallahu anhu. Yawwa, ya faɗi, yayi tafsilul maratibi, kowace martaba ga yadda take, cewar annabi ba Allah ba ne. An fahimta? Yawwa, Allah shine abun bauta, annabi Muhammadu shine shugaban bayin Allah, annabawa ba annabi Muhammadu ba ne, ulul azmi na rusul kenan, ga matsayin su, kowa ga yadda matsayin su yake, ya ba da amsa akan wannan, radiyallahu anhu. To Shehu Tijani yayi ta'ammuki cikin tafsirin Qur'ani da ulumul qira'at, sufanci. Shehu Tijani a ilimin sufanci ilaihin ta ar-riyasa, shugabancin ilimin sufanci ga Shehu Tijani ya ciki. An na yi minti 30, dakta. To a sufanci, ilimin sufanci, Shehu Tijani shine shugaban sufaye. To tunda matsaloli ne guda biyar, ga mu a matsala ta biyu kuma lokaci yayi, za mu yi dajiya din a nan a maganar ilimi. Wato ɗariƙar Shehu Tijani ana ce mata ɗariƙar malamai, ɗariƙar ilimi da malamai. To ga wasu al'amura guda shida wanda ya sa ake faɗa wa ɗariƙar Shehu Tijjani haka. Na farko, matsayin Shehu Tijjani a fannin ilimi.
Amma dan Allah mu ji matsayin Shehu Tijjani a fannin ilimi, ba daga 'yan Tijjaniya ba, daga abokan Shehu Tijjani kawai, wanda su abokansa ne na ilimi, ya magana ilimi da shi, su magana ilimi, shehunai ne su amma abokansa ne. Yakan je majalisunsu na karantarwa, sukan zo majalisunsa na karantarwa. Mu ji me suka faɗa a cikinsa, ba 'yan Tijjaniya ko almajiransa ko waye ba. Na farko dai, matsayin da Shehu Tijjani yake da shi a ilimi. Shehu Tijjani, duk tarjamomi na malamai da aka yi a littattafai a wannan lokacin da lokacin bayansa na wannan zamanin, sai ka ji Shehu Tijjani ya fito. Wanda suka yi tarjamar littattafan nan duk ba 'yan Tijjaniya ba ne. Bari mu ba da misali. Ja'far bin Idris Al-Kattani yana da littafi Ashurbul Muhtadir ko min ma'i Muhtadar, Ashurbul Muhtadar min ma'ini ba'd a ayanil qarni thalith ashar, sunan littafin kenan. A ciki ka je ka duba abin da ya faɗa kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ibnu Makhluf ya yi littafi Shajaratun Nuri Zakiya fi Tabaqatil Malikiya. Nan ba magana ɗariƙa za a yi ba, ba maganar kaza, a'a, magana za a yi ta manyan malamai na Malikiya. To ya saka Shehu Tijjani a ciki. Imamul Kattani, ba wancan da na faɗa na farko ba, shi kuma wannan Muhammadu bin Ja'far al-Kattani kenan, ya yi littafi sunansa Salwatul Anfas fi a Ayani Fas, ya saka Shehu Tijjani a ciki. Akwai Muhammad Bashir Zafir Almadani, ya yi littafi Al-Yawaqitu Thamina fi a ayanin Mazhabi Alimil Madina, Imam Malik kenan ko? To ya saka Shehu Tijjani a cikin manyan malaman Malikiya na duniya, ya yi tarjama Shehu Tijjani. Ibnu Nasir Salawi ya yi littafi Al-Istiqsa fi Akhbaril Maghribil Aqsa, sunan littafin kenan, ya yi tarihin Shehu Tijjani a ciki. Abdulrazak al-Bitar ya yi littafi Hilyatul Bashar fi a ayanil Qarni Thalith Ashar, shi ma ya yi tarihin Shehu Tijjani. Sai manyan malamai sanannu ake sa a cikin waɗannan littattafai na tarjama an faɗi Shehu Tijjani a ciki. Kaji matsayin Shehu Tijjani a gurin malamai. Na biyu, lazimtar malaman Tijjaniya da shari'a, asalanta da rassanta sun haɗu da kitabu da sunna, ussisa bis sunnati wal Qur'an. Abu na uku, malaman da suka yi zamani da Shehu Tijjani, ƙarshen yaban da za a yi wa malami, an san dai malamai da hassada in suka rayu a junansu, to ƙarshen yaban da za a yi wa malami, malaman da suka yi zamani da Shehu Tijjani sun yi masa wannan yaban, wanda ba 'yan Tijjaniya ba. Kuma muna ba da challenging, ƙarnin da Shehu Tijjani ya rayu, a je a kawo mana wani malami da ya zamani da Shehu Tijjani ya taɓa faɗar kalma ɗaya mummuna akan Shehu Tijjani. Muna ba da challenging a bamu wannan. Manyan malaman zamanin Shehu Tijjani wanda suka haɗu da shi sun masa shaida cewa shi malami ne. A gurguje, Sulaimanul Mana'i a Tunusi ya haɗu da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ga abin da ya faɗa akan Shehu Tijjani. Ya ce Shehu Tijjani na gan shi baharu fi ulumi shar'i zahiri la mathila lahu fi ma ra'at aini. Shehu Tijjani teku ne a ilimin zahiri, ido na bai taɓa ganin irinsa ba. Ba Tijjani bane. Yace ya hafazu min kutubul fiqh, a littattafan fiqh da Shehu Tijjani ya haddace, yace ya haddace Mukhtasar Ibn al-Hajib. Yo mu nan ai ba shi muke yi anan ba ko? To Shehu Tijjani ya haddace shi. Ina wanda ake yi anan? Wa Muktasara ash-Sheikh Khalil, Shehu Tijjani ya haddace Muktasar na Malam Halilu. Wa Tahdhibul Barazi, yace ala zahari qalbin, yace Shehu Tijjani a ƙirjinsa ya haddace waɗannan littattafan. Yace wannan ni na san haka, in ji shi. Sai yace an kuma bani labari, amma ni ban sani ba, amma an gaya min cewar ya hafazu jami'a ma sami'a min sama'in wahidin, in aka faɗa masa magana so ɗaya ya riƙe. Yace wa amma kutubul hadisi, a littattafan hadisi, fa ya hafazu sahih al-Bukhari wa sahih Muslimin wal Muwadda ala zahari qalbihi. Sai yace wa amma kutubut tauhidi fa huwa nazirul Gazali. A littattafan tauhidi yace to kinin Gazali ne, in ji Sulaimanul Mana'i. Imam Allama wanda yake mai fatawar Tunusiya, mai fatawa na Tunusiya, malamin malamai kenan na Tunusiya, shine Ibrahim bin Abdulkadir Arayyahi, ya haɗu da Shehu Tijjani. Ga abin da ya ce, ka sani Shehu Tijjani yana cikin mazajen da ake wato sunansu ya yaɗu a sasanni, labarin albarkatunsa da tabbatarsa a ilimai biyu na zahiri da baɗini ya cika ko'ina ana magana. Da ya ce zancensa cikin ma'arifa da wani wannan yana daga mafi gaskiyar shaidu Akan haka sai ce na haɗu da Shehu Tijjani a zawiyarsa a Fas, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mun haɗu da shi a gidansa, na yi sallar la'asar wataran a bayansa. Ya ce ban taɓa ganin wanda ya fi shi iya sallah ba. Ya ce na bi shi sallar la'asar, fa ma ra'aitu atqana laha minhu wala adwala sujudan wa qiyama. Ban taɓa ganin wanda ya iya sallah irin Shehu Tijjani ba. Ya ce na yi farin ciki da ya idar da sallar nan, don sallarsa ta tunatar min da sallar salafus salih. Ya ce yadda ake yin wasa da sallah a yanzu, ya ce ya kusa a ce limamai a daina koyi da su in kaga sallar Shehu Tijjani. Muhammadu Kansusi ya ce Shehu Tijjani, na ji an ce in matsala ta yi wahala a zamaninsa a cikin tafsiri ko a hadisi, ya ce sai a je a ce Shehu Tijjani me zai ce? Ya ce abin da Shehu Tijjani ya faɗa sai mu ga malamai a kansa suke komawa. Akwai Muhammad bin Abdullahi Jailani, ya ce amma Shehu Tijjani fa innahu akhi fi ɗalibi, ɗan uwana ne, mun yi ɗalibta da shi, muna zuwa neman ilimi tare. Kana yuraqibuni fi ahwali wa uraqibuhu fi ahwali. Yana sa mun ido ya gaya nake gudanar da al'amura, shi ma ni ma ina sa masa ido in gaya yake gudanar da al'amura. Yace alimun bi ulumi bi umuri dini wa duniya. Yace Shehu Tijani ya san lamarin addini, ya kuma san lamarin duniya, ya tara ilimin shari'a da haƙiƙa. Yace yana da ilimin ma'aquli da manquli. Yace ga tsoron Allah. Yace sannan la ta'khudhu billahi lawmata la'imin, abin da na yi shaida daga gare shi baya tsoron zargin mai zargi. Yace ana nuni zuwa gare shi da ɗan yatsa, radiyallahu anhu. Yace sannan ga nagarta tun tasowar al'amarinsa. Yace abun koyi ne da shi. Yace ni abin da yake mafi rinjaye a zatona ma, yana da wata baiwa ta kashafi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa. Wannan lamari na huɗu kenan ɓangaren ilimi wanda yake tabbatar da ilimin Shehu Tijjani. Abu na huɗu na kusa da na ƙarshe shine zaman da ya yi a Fas. Ba ka zama gaban jahilai ka dinga tinƙaho kana nuna kai malami ne. Garin da Shehu Tijjani yake zaune a farko ba manyan malamai. To ina ne za ka je ka zauna ka baje hajarka a sallama maka a yadda kai wane ne? Ka tafi inda manya-manyan malamai suke. Da haka Shehu Tijjani ya koma Fas. Kamar yanzu a Najeriya a ce Kano ko? Sau da haka to ka koma Fas, ka zo ka baje ko wato hajarka, malaman gari su sallama maka, sai a yadda kai malami ne. To garin Fas a lokacin sarkin Fas sunansa Maulaya Suleiman. Waɗannan littattafan da na faɗa ban riƙe wanne ne ba, amma a cikin littattafan da na faɗo na tarjama akwai littafin da shi ma an yi tarjamarsa a manyan malaman Malikiya. Garin da sarkinta ma malami ne ana tarjamarsa. To nan Shehu Tijjani ya je ya zauna. Ba a kuma taɓa samun malamin da a zamaninsa ya ɗaga masa ɗan yatsa ba. Muna ƙara maimaitawa, a Fas ɗin nan a je a kawo wani malami da ya ɗaga wa Shehu Tijjani ɗan yatsa. Da haka sai ka gane matsayin ilimin Shehu Tijjani. Sannan na biyar, malaman da suke ɗariƙa tsawon zamani tun daga zamanin Shehu Tijjani zuwa yanzu. Shamsuddin Hilali da ya mana da ya littafi wai Alhadiyatul Hadiya ila Ɗariƙati Tijaniya ko ya zagi 'yan Tijaniya. To amma a ciki caye a garinsu akwai ɗabaƙa biyu, akwai ɗabaƙar manyan malamai, akwai kuma ɗabaƙar 'yan ƙasa. Sai ce ɗabaƙar manyan malaman nan su ne Tijjanawa. In ji maƙiyi ba, maƙiyi da yake cewa ɗabaƙar manyan malaman a nan Tijjanawa suke. To duk gari in ka je manyan malaman garin ba sai mun ce wane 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 ba. Na ƙarshe shine littattafan da suka yi, littattafan da waɗannan malaman Tijjaniya suka yi. Ina faɗa, ina ƙara faɗa, babu wata mas'ala ta ɗariƙar Tijjaniya ƙarama ko babba wadda ba a yi mata rubutu ba, wallahi babu ita. An yi rubutu tuni an gama. Duk abin da za a faɗa game da Tijjaniya salban Ibnu Maya ba ya faɗa. Duk wata amsa da za a bashi tun daga kan Muhammadu Khalifa da Maulan Musho Ibrahim duk sun gama ba da amsa, sai dai ka ɗauko ka karanta. Shi ya yi mana Almurhafatul Quddai ko? Shi kuma Muhammadu Khalifa ya yi masa Aljiyushu Dullai ko? Ko a ce Almurhafa Aljiyushu Dullai kenan mun faɗe shi haka ba kamar yadda Maulan Musho a cikin radiyallahu anhu tunda ya faɗe shi da ba'ul jarri a farko akwai shirin da ya masa.
To Aljuyushu Dulla'u Muhammadu Khalifa ya yi masa, shi kuma Shehu Ibrahim da ya tashi yayi Albuduru Sudda'u, shi ya mana Almurafat ko Alqutta. Oke, shi ya Aljuyushu Dulla'u, shi Ibnu Mayaba, shi kuma Muhammadu Khalifa ya masa Almurhafatul Qutta. Shi kuma Maulan Shehu Ibrahim yayi sharhin abinda Muhammadu Khalifa yayi, shine Albuduru Sudda, yayi sharhin wannan waƙar. Da abin da za a tayar na wata matsala ƙarama ko babba, wallahi sun gama rubutawa waɗannan manyan malaman a kowane fanni. Yanzu a ƙarninmu da muke ciki, Maulan Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu yana da littafi da yayi ya kai guda 1000. Littattafai sun kai 1000. Ko shi yana cewa a lokacin yace sun haura 600 ko to sun kai 1000. Ko ba wai littattafai 'yan yiwa za'u majanan wala yuba ba, mujalladai mujallad Siratul Rasul al-A'zam mujalladi huɗu ce, al-Iqtisad fi Tasih Qawaid al-I'tiqad mujalladi huɗu ne, littattafai mujalladai radiyallahu anhu. Saboda haka wannan ita ce Tijjaniya, ɗariƙar ilimi ce. Ba Tijjani ba yi da uzuri wajen jahilci ko rashin neman ilimi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.